Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na 7. Waya ta ɗauka ta ci gaba da dannawa. A ganin ta ma sai me idan ta maimaita ajin. Ai ba kanta faro ba a makaranta. Da wannan ta yi watsi da dukkanin wani tunani. Sai kuma take jin babu daɗi ga yadda ta yi wa Sadiyar. Hakan duk sai ya hana ta sukuni. Amma da ta tuno maganganun da Anta Hajara ta faɗa mata, sai ta ja tsaki ta watsar. Yanzu zaki ga ta da malam kowa zai mai da hankali ga Sadiya. Ji da yadda yake ta yaba ta, yana ta yaba ƙoƙarin da ta yi, har yana misalta hakan da shi a lokacin da yake sakandare. Momina, idan Sadiya ta fi ki kyau a fuska da sura, kar ki sake tafi ki a ƙwaƙwalwa, ki dage sosai. Ni na san yanzu murna take da farin ciki jin babu ita a gidan nan. Abin da ta ce mata kenan, wanda ya sa babu damar ta ga Sadiya ta yi ko da murmushi, sai ta tsargu, ranta ya ɓaci, ta ji wai kawai da ita take. Bayan watanni 2, Hajara ta gama tabbatarwa da bata ɗauke da juna biyu. Haka na nufin tsarin iyalin da ta yi kafin wata mu'amala ta haɗa ta da Alhaji Nuhu ta karɓe ta kenan. Zuwa lokacin ko zuciyarta babu wani sauran fili da soyayya Alhaji Nuhu bata gini ba. Ko a cikin labari ta kasa labarta wani ko kuma wata mummunan aikin da 'yan siyasa nan suka sanya su. Ta kuma ga tabbacin cewa walida sun yi aikin saboda yadda suke facaka da kuɗaɗe. Babu kamar walida wacce har gida ta siya na kanta. Tana cikin manyan celebrities ɗin da suke tashi a duniyar social media a sannan. Kar ki daki wasa da damar ki da kika samu Hajaju. Ki ba da kai kawai bori ya hau. Na rantse miki baki kaɗai ba. Mu kanmu da muke raɓa da ke sai mun lashi wannan zumar da zaki tsinduma a cikin kokonta. Da na san ba za ki watsar da mu ba duk sanda duniya ki ta yi faɗi. Abin da walida ta ce mata kenan a farkon farko, sanda ta ki sakin jikinta ta amshi ta yin auren Alhaji Nuhu. Yanzu kuwa ta yi amana da shi. Alhaji Nuhu ya je ya ga malam da kawunsa Hajara a can babban gida tare da magabatansa har da dukiya aure. Abinka na manya, a ranar waliyansa suka buƙaci a ɗaura aure biki ya biyo baya. Da farko malam da Abba ba su yi na'am ba, amma ko da aka tuntuɓi Hajara ta amince da hakan. Nan take Abba yawa Hajara walici aka ɗaura aure, sannan aka tsaye da sati 3 da zumar za a yi biki aka yi amarya. Duk wannan buduri da ake inna ko a neman auren ba ta da masaniyar komai. Dan ana saura sati da zuwan dangin Alhaji Nuhu, malam da yayyen Hajara maza duk sun sani. Idan ka ɗauke Zakari, wanda ya je daura a ranar tare da matarsa Hadiya. Bikin yayan Hadiyan ake, Anta Hafsatu kuwa ko da wasa Hajara bata sanar da ita ba. Ta ma roƙi sauran yayyinta maza akan kasa faɗa mata, saboda tabbas idan ta ji to kamar inna ta ji ne. Jin inna tana nufin rushe mata aure a cewarta. Malam bai ji daɗin zancen ba, ko da ya nuna ba haka ba, Hajara ta shiga kuka da shasheka, tana zantakan da ta san dole su karya masa zuciya, musamman tunda suka shafi Asma'u. Wannan dalili yasa ya karɓi roƙonta, ya kuma yi alfarmasi shiru da bakinsu sai bayan an ɗaura kamar yadda ta buƙata kafin a sanar da inna. Hakan fa ba yana nufin na yarda da sanin da kike akan Mairamu ba ne autan mama, sai dan saboda kin roƙi haka. Na kuma karɓa zarafi kamar yadda kika buƙata. Ina so da ki san cewa babu mai yi sai Allah da ya ƙage mu. Komai na faruwa ne bisa yarda da tsarin shi. Kuma ki kyautata zato ga Mairamu, mutuniyar kirki ce mai son ku da zuciya ɗaya. Kalaman malam sun shiga ta dama ne sun fice ta hagu don ba su yi tasiri a zuciyar Hajara ba. Su Hashim da Baba Habu da Mustapha kuwa, kowa da yadda ya kalli zancen. A ɓangaren Hashim, kawai daɗin zama ne ya sa malam ɗin goyon bayan matarsa. Baba Habu kuwa ko oho, Baba Habu kuwa ko oho. Komai Ramu na son su ko ba ta yi, a ganinsa damuwar ta ce. Shi ko Mustapha dama can baya ƙaunata. To dan me zantakan malam ma za su karya zuciyarsa, halalin bai ga shaida a ƙasa ba. Kusan dai dukkaninsu maganganun Hajara sun fi tasiri a zukatansu. Sun fi yarda da cewar mai yiwuwar mugun hali irin na kishin uwa shi ya yi tasiri akan inna Mairamu take hana ‘yar uwarsa aure. Amma fa ba wanda ya damu akan ta ƙaunace su ko a'a. Ba su ne suka fara gasgata cewa fasa auren Hajara daga innar ba ne. Sai da suka ga an ɗaura auren ƙanwata su lami lafiya ba tare da sanin innar ba, kuma hakan ya yiwu. Biri ya yi kama da mutum. Shi yasa ni fa sam hankali na bai kwanta da shiru shirin matan nan ba. Ashe dai zagon ƙasa take yi. Faɗin Baba Habu yana girgiza kai cike da ɓacin rai da takaici game da lamarin inna Mairamu. Ai dama da walakin goro a miya. Ba zai yiwu a ce haka nan ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba ana fasa auren Hajara. Na yi shiru ne dai kawai ban furta ba. Amma ai na jima ina zarginta. Faɗin Mustapha kenan. Hashimu ya murmushi. Sai dai kuma ai dukan ruwa ba zai hana gwarje amo ba. Duk abin da inna ta ƙi afkuwarsa yanzu ya riga ya faru.
Hajara da rai da lafiyarta za ta shiga ɗakin aurenta da yadda Allah. Kar a ce mata komai please. Akwai ranar ƙin dillanci, tunda dai ita ma ta haifa. Gaba ɗaya suka jinjina kai suna gasgata zancen Hashim. Tabbas ta haifa kuma za ta gani akan nata. Idanu waje take duban status ɗin da Hajara ta ɗora. Da gaskiya an ɗaura aurenta? Ta yaushe aka yi haka? Ya aka yi aka ɓoye mata auren ba ta da labari? Kut! Ni Hajara za ta ci amana? Duk yadda nake bibiyarta da kyakkyawan kalamai, har ta yi aure bata shaida min ba? Faɗin Nusaiba a fili ƙarara, tana jin wani zugi da tsananin baƙin ciki mai kama da hasada a ranta. Me kike so ki ce? Ba Aminu yake ba ce? Faɗin Maman Boy cike da mamaki, bayan ta ajiye biran hannunta akan tebur, bayan da ta kammala rubuta wata mata kwanan watan da ya dace ta dawo don yin wata allura na tsarin iyali. Ko takarda bata kai ga miƙa matar ba, tsabar abin ya ɗaure wa Nusaiba kai. Matar da yana tsaye tana kallon su. Nusaiba kuwa da sai a lokacin ta ankara da ta yi sibil da baka, ta yi saurin wayan cewa da cizon yatsa tana duban matar da ke tsaye. Ki salamu, mata tana jiran ki. Abin da kawai ta iya cewa kenan kafin ta ɗauki wayarta da ta subuce ta faɗa a dandariyar tayil ɗin ɗakin nurses ɗin ta fita waje. Ta samu wuri ta zauna tana cika tana batsewa. Har wani gumi ke karyo mata tsabar tashin hankalin wannan aure da Hajara ta ɗaura. Ta yi kwafa gami da girgiza kai. A ranta take faɗin lokaci ya yi, lokacin da zan fasa kwai a gidansa Hajara ya zo. Kowa sai ya shaƙi warinsa. Daga haka ta yi wata shi'umar dariya. Ta rantse da ta kasa aure a duniya dalilin munanan ɗabi'unta da ake bankaɗo wa maneman aurenta a unguwarsu. Haka ma Hajara ba za ta yi zaman aure da daɗi ba. Wataƙila ma da fara fata wanda ta aura ɗin. Amma tana da tabbacin idan ta tona asiri, to fa komai zai faru. Ba ta da lambar kowa a dangin Hajara idan ka cire ta Safiya da kuma Malam. Ta Malam ta samu ne sanadiyar wani lokaci da Hajara ba ta da wayar hannu, kuma aka yi sa'a bata koma gida lokacin da ya dace ba. Hankalin Malam ya tashi, dalili kenan da ya taho har asibiti. Inda Allah ya taimaka sannan Hajaran ko fita bata fara ba, iskancin nata bai yi ƙarfi ba a sannan. Hankalinsa ya kwanta, jin cewar mai karɓa mata aikin ta race wato Nusaiba bata shigo da wuri ba. A dole kuma ta jira ta kasancewar za ta kama mata wani saƙo. Sanadi kenan da Malam suka yi musayar lamba da Nusaiba, da zaman duk sanda hakan ya ƙara faruwa zai neme ta. Wani murmushi ta yi, ta miƙe hankalinta kwance ta ƙarasa aikinta na rana. Lokacin tashinta na yi ta fice, ba tare da ta ƙara yadda ta amsa tarin tambayoyin da Maman Boy ke jifanta da su ba. Dan ita zancen Hajara ta yi aure ma ba sansa take ba. Ji take wani malolan abu na tokare mata ƙirji duk sanda aka shiga batun. Inna ta yi shiru ta kasa magana. Malam da shirinta ya nemi tarwatsa kirjinsa ya kasa haƙuri, ya ce, Mairamu, kin ji abin da na faɗa? Ta yi murmushi, murmushin da ke ɓoye da maganganu masu yawa da cire a ƙirjinta. Na ji Malam, Allah ya sanya alkhairi ya zauna da su lafiya. Ya amsa da amin, cike da jin nauyin rashin kyautata da ya na ƙin sanar da ita. Amma ya zai yi da alkawarin da ya riga ya ɗaukar wa Hajara? Ki yi haƙuri Mairamu, kina da haƙuri, ki ƙara akan wanda na san ki da shi. Ba dan na goyi bayan yara ba ne ya sa ni na shiru. A'a, da auren da haba mala, na yi maka ƙorafi ne? Ai ban ce maka komai ba. Har a raina na ji ma Hajara daɗin wannan aure. Kuma dama ai ba komai ake buƙata a bayyana shi ba. Duk abin da ya faru hakan ne daidai. Kar ka damu, burinmu ta yi aure, kuma Allah ya karɓa addu'a mu. To sai mu fata da addu'a nema musu zaman lafiya. Malam ya numfasa. Ya sani dole ranta zai susu. Ba shi da abin ƙarawa a kai tunda ya san wace Mairamu. Daga wannan ɗin da ta furta, to fa ba lalle ne ta ƙara koda kalma guda ba. A haka suka yi sallama bayan ya sanar da ita batun kawo lefe a gobe. Nan ma dai da to ta bi shi. Ba ta buƙatar tanadar komai ga masu kawowa tunda tana da tabbacin yadda aka yi auren ba da saninta ba. Shi ma kai laifin babban gida ne za su yi ruwa da tsaki wajen karɓa. An ɗaura auren an Tajara kuma, ko dai yana nufin za a ɗaura? Sadiya ta tambayi inna ta fuska ta ɗauke da maɗaukakin mamaki. Ki bar mamaki mamana, an ɗaura auren Hajara. ‘Yar uwarki ce, ki mata fatan alkhairi. Daga haka inna ta fice zuwa ɗakinta, da bar Sadiya tsaye da baki a buɗe. Dawowata daga makaranta kenan, ko jakar da take rataye a kafaɗar ta guda bata sauke ba. Ballantana ta kai ga cire ƙaramin hijabin makaranta da ma takalmi. Au, dama shi sa Husna ta tare a babban gida? Dama kuskus ɗin da Husna suke yi a waya kenan, idan ta shigo ta waske ta katse kira? Har Husna ta yi girman da za ta san abu ta kasa sanar da mahaifiyarta? Anya akwai daidai a tafiyar nan ta rayuwar ƙanwata?
Anya malam da yayyinta sun kyauta a innarta? Hawaye take fitarwa masu zafi. Jikinta tsabar ɓacin rai har rawa yake. Da kyar ta iya jan ƙafafunta da ke neman kasa ɗaukar ta ta faɗa ɗakin su. Nan ma sai da ta yi kuka mai yawa, ba don komai ba, sai don tausayin innarta. Kafin ta miƙe, jin innan na kiran sunanta da tambayar ko ta yi sallah ne? Hakan ya sa dole ta share fuskarta, ta amsa mata da murya a disashe. A'a, shi ne kawai abin da ta iya furtawa. Ta kula ko a muryar inna babu alamar abin ya dame ta. Salama Anta Hafsatu ce ta katse tunaninta. Sai ta ji kamar masu laifin ma har da Anta Hafsatun. Idan ka cire mahaifinsa da ta ji hatta da shi ɗan haushinsa take ji. Kasa fita ta bayan ta sauya kaya. Doye da ta so ta watsa ruwa saboda ƙaiƙayin da jikinta ke yi mata idan ta cire kayan makaranta, amma ɓacin rai bai bar hakan ba. Ƙarshe ma tana jin shigar inna da Anta Hafsatu ɗaki, ta zura hijabinta ta fice daga gidan zuwa nasu Zuhura. Ta san dai faɗa ne za ta shashi a wurin inna, da yadda ta fita a gidan ba da izininta ba. Amma dai da ta zauna tana bin Anta Hafsatu da kallon bata kyauta musu ba, gwara ta fice a gidan. Ita ko Anta Hafsatu kuka sosai take a gaban inna. Ta rantse ta kuma kan cewa bata san da batun auren ba. Inna ta yi murmushi. Ko Zakar ma ya kira ta daga Daura. Ya kuma ba ta haƙurin abin da malam suka aikata mata. Inna ta girgiza kai. Haba Hafsatu, menene na kuka? Ni fa tun da har Hajara ta yi aure, wannan farin cikin ya tafiyar da kaso mafi yawa na damuwar ɓoyen da aka yi min. Babban burinmu bai wuce mu ga ta yi auren ba, kuma sai gashi nan Allah ya karɓi roƙonmu. Dan Allah ki daina kukan nan. Ba su kyauta miki ba tabbas matsayinki na babbar yaya su mace. Amma kar ki duba haka. Ko me suka yi ai da sanin malam suka aikata. Da haka ki yi haƙuri, kuma ki saka a rai ba komai ba ne haka. Kan na kuma jin ma kin ce ba za ki saka hannu a hidimar bikin ba. ‘Yar uwarki ce, kuma kin faɗa min ta je har gidanki bayan an ɗaura auren ta sanar da ke da kuma dalilin kin faɗa miki a farko. To ki yi haƙuri. Ta ci albarkacin cewa ita ɗin ‘yar uwarki ce da kuka fito ciki ɗaya. Ke a matsayin uwa kike a wajenta. Dan Allah ki shiga a yi komai da ke, idan har na isa da ke. Anta Hafsatu take jan majina wadda ta taru sanadiyar kukan da ta ci tun ma kafin ta ƙaraso gidan, da kyar ma ta iya tuƙo kanta a mota. Kin isa da ni inna. Wallahi kin kai makura wajen isa. Duk umarnin da kika bani a matsayinki na uwa a gare ni, ba zan watsa miki ƙasa a ida ba. Ina ƙara neman gafara ki bisa abin da ya riga ya afku. Inna ta share ƙwallata. Wannan ƙauna da Hafsatu ke nuna mata ba ta jin za ta mance da ita har abada. Na gode Hafsatu, Allah ya ƙara rayuwarki albarka. Ni dama ban riƙe su a raina ba, komai ya wuce. Allah ya sa a yi lafiya a kammala lafiya. Anta Hafsatu ta amsa da amin. Sadiya bata dawo ba ne? Cewar Hafsatu tana maido da idanunta kan inna. Ita kaɗai ta tambaya, dan dama Husna tana tare da Hajara, kuma tare suka je can gidanta. Inna ta girgiza kai. Ta dawo, amma kuma na ga sanda ta fice daga gidanta tagar ɗaki. Ina tsammanin gidan su Zuhura ta tafi. Hafsatu ta sauke ajiyar zuciya. Ta kula Sadiya fushi take da ita kenan. A baya matuƙar ta zo gidan, to fa duk abin da take tana sakin sa ne, ta tarbe ta da fara'a. Hakan ya sa ta miƙe ta ce sai ta shiga ta kira ta. Doye da Sadiya ta kai ga kauce haɗuwarsu, sai da Hafsatun ta jawo ta suka komo gida. Ita ma nan ta jaddada mata rashin sanin ta kan batun, daga ita har Zakari. Sosai Sadiya ta fahimce ta, har ta ji kunya yadda antin ta take ta faman ba ta haƙuri, zuciyarta wasai. Washe gari aka kawo lefen Hajara, akwati har seti uku. Nan fa babban gida ya ruɗe. Kowa na faɗin dama jinkirin alkhairi ne. Lokacin Hajara da Husna suna can wani katafaren shago na gyaran amare ana ta gyara mata jiki. A waya Safiya ta yi musu bidiyon kayan da suka ruɗa su. Ita kanta Hajaran kanta ya ƙara fasuwa sosai. Husna kuwa kwaɗayi da burinta akan auren mai kuɗi ya ƙaru. Don ta kula komai sai da kuɗi yake samuwa cikin sauƙi a rayuwa. Gwaggo Saratu ta rasa ina taka saka ina taka aje tsabar farin ciki da daɗi. Na Mairamu ta je karɓar lefe wanda sam Sadiya bata so hakan ba, dan har kuka ta saka na takaici. Mamana, ina yi wa Hajara kallon da nake miki. Na ɗauke ta kamar yadda na haifa a cikina. Wannan abu da ya faru, haka dama tsarin yake. Zai faru babu kuma yadda muka iya. Ba komai, wata rana sai labari. Zan je, zan shiga na haɗa idanu da Saratu, na taya su murna da addu'a. Wannan ne amsa da Inna ta ba Sadiya. Ai kuwa dai ta sha habaice-habaice da baƙaƙen maganganu, wanda duk iya duniyarta sai da zuciyarta ta karye. Da wannan ƙaton raunin da aka haifar a zuciyarta ta bar gidan ta koma nata. Sati na zagayowa aka fara biki. An yi kamu a nan cikin babban gida, kafin aka tattara aka koma gidan malam.
Inda tana Hajara take so a miƙa ta ɗakin aurenta. Ranar ne kuma masu kai kaya suka je aka dawo ana ta zuba uban santi na girman gida da tsaruwar gidan. Da a ce wasu har da wajen wanka, wato swimming pool. Hajara na ta faman dariya tsokana da wata abokiyar wasan su babu Suwai ba ke mata. Wai ita ce ya dace ta auri Alhaji Nuhu ba ita ba. A gefe kuma wata babbar bariya da ta zo gidan takanas tana rera mata kitso don ba ta son zama babu kitso, tunda tana da gashi mai tsawo da cika wanda gadon gidansu ne. Kusan kaf ɗinsa sai kalila suna da gashi mai yawa da kuma laushi. A ranar ne kuma za a fita yinin bikin da aka kama a katon hall kuma mai tsada. Gara waya ta ce ta sa wasu da suke tare a ɗakin ta miƙa mata, tana ambaton sunan mai kiran, Nusi. Hajara ta karɓa da sauri, ta ɗaga gami da kara a kunne tana dariya. Mutuniyar, ke ma na miki surprise ko? A ɓangaren Nusaiba ita ma dariya ta amsa da faɗin, Hajja kenan. Na kuwa ga surprise da kika bani, amma kuma ni ma na aiko miki da na surprise ɗin. Kina iya duba WhatsApp ɗinki. Daga haka ta katse kiran. Ja haka yasa Hajara ta fido idanu kaɗan. Da na mai kitso ta saki kanta ganin ta ki tsayawa gudun kar a yi yaƙi yin kyau. A fili ta ce, To ko ke ma Nusi auren ne ya zo?" Do a zatanta ko katin gayyata biki za ta gani. Sai dai ganin hoto ɗaya da ya buɗe sa ta yi saurin miƙewa. Ba tare da ta kula kowa ba ta fito ta faɗa falon malam don babu kowa a ciki. Ita ce dai, ita ke tsaye da wani saurayi wanda ke riƙe da ƙugunta, yayin da ita kuma ta zuro harshe, shi kuma ya kama da nashi bakin aka ɗau hoton. Ba ma wannan kaɗai ba, wani tana tsaye a kulob cikin shigar rashin mutunci, wani kuwa bidiyo ne mai kyau tana rangaji bayan ta kwantar da dukkanin jikinta a saman ƙirjin wani matashin saurayi. Akwai wanda ma suke zaune a ɗakin saukar baƙi na Zuma Hotel. Jin muryar Husna ya sa a gigice ta sake wayar a ƙasa. Anti, me ya faru? Ba ita kaɗai ta shigo ba, har da Safiya wacce ta biyo ta. Ta yi ƙoƙarin sai ta fuskata da murmushin yaƙe, ta amsa, babu komai, ina zuwa. Daga haka ta koma ɗakin zaure wanda yake mallakin samarin gidan ne kafin su yi aure. Ta ci sa'a sai yara kawai suna ta wasa da fararen kujerun da aka yi amfani da su a jiya ranar kamun. Wayarta da ke ƙara ta ɗaga. Kafin ta ce komai, Nusaiba ta soma magana. Na tabbata surprise ina ya fi naki girma ko? Kar ki damu. Wannan ba ke kaɗai na turawa ba. Yanzu haka malam yana can hankalinsa a tashe. Kayya, ina fatan ma kar damuwa ta sanya shi faɗuwa. Cikin murya kuka da tashin hankali Hajara ta zube wanwar a ƙasa. Har yaran da suke fala Anti Kubra suna kallon mamacin shirin daɗin kowa suka dube ta. Wannan karan bata ko damu da wanzuwar kowa a wurin ba. Ta ce, Allah ya isa tsakanina da ke Nusaiba. Ashe da ma baki da mutunci. Cin amanar da zaki min kenan. Dariya sosai Nusaiban tai. Baki da lokaci Hajo. Ko kaɗan baki da lokacin kuka yanzu. Ki tseratar da mutuncinki daga jin kunyar duniya. Ki nemi malam kafin ya kai ga buɗe saƙona. Idan kunne ya ji? Ai bata bari ta ƙarasa ba, ta fito a guje, ta koma ɗaki. Har tana tunkuɗe matar ɗan uwan malam mai suna Kubura, wadda ke shirin tafiya kwalliya. Lafiya? Haka kowa ke faɗi. Tana shirin fita a ɗakin ba tare da ta amsa kowa ba, sai ga malam ya leƙo ta falonsa, yana tambaya wata da tafi kusa da ƙofar falon Inna Mairamu. Hajara na ganinsa ta nufe shi. Ko da ta ƙarasa ya dube ta ganin duk ta ruɗe. Autar mama, lafiya? Me ya faru? Shi ne tambayar da muke ta mata. Ta shiga ta fita tana ta gudu kamar wacce aka jefa. Faɗin wata daga cikin facalolin Inna Mairamu kenan. Hajara ko ganin yanayin malam ya tabbatar mata bai buɗe saƙon Nusaiba ba. Ta yi wa kanta faɗa, ta sai ta fuskarta, sai kuma ta wayance da fashewa da kuka. Ganin haka malam ya kama hannunta ya ja ta zuwa falonsa. Babu wanda ya bi bayansa. Na aka hau taraddadi da tsoron me ke faruwa. Gwaggo Saratu ko faɗi take, na rantse idan Mairama ce ta yi wani ƙulli na zautan min da ya sai na ga bayanta. Ba zan ƙyale ba idan Hajara bata shiga gidan aurenta ba wannan karan. Karab a kunnen Sadiya, wadda shigowa ta kenan daga gidan su Zara'u. Baƙin lalle aka zizara mata a hannu, ba dan taso ba, sai dan saboda ina ta ce ta je a yi kar a ce wani abin. Gudun ɓacin ran inan ta iyaka baƙin, ta dubi Gwaggo Saratu da kyau, sai kuma ta haɗe zafafan kalaman da ta niyyar yi. Dan ba tarbiyyar da ina ta bata kenan ba. Bata kula kowa ba ta nufi ɗakin inna. Nan ta tarar da Dada tana ta faman yi wa yaranta mata faɗa. Dan Rukayya ta dage sai ta fita ta rama a inna. Innar ma cewa ta yi babu ruwanta. Haka za a ci gaba da faɗa miki magana kina ƙyale su a damai ramu. To na rantse da Allah duk sanda waccan banzan dimbarin ta ƙara faɗa miki baƙan magana a gabana sai na gwabje bakin yar banza. Cewa Rukayya kenan wacce ta fi Fatima da Murjana ta ɗaukar zafi.
Ita Fatima hawaye kawai take fitarwa, da rauni ne da ita sosai. Dada ta tausasa su sosai, ta ce a bar zancen. Da kyar Ruƙayya ta nemi guri ta zauna. Sadiya dama jikinta duk yayi la'asar, hawayen ma sun ki fita. Ita kuma wacce shashashen bari ta zo, za ta zo ta same ni ne, tunda bata san zafin uwa ba. Ruƙayya ta ƙara faɗi, tana nufin Husna, dan gaba ɗaya haushi take bata. Taɓija. Wai Hausawa suke cewa akwai ranar ƙin dillanci. Ai ko ga ranar ta zo. Dan ga dukkan alamu dai Allah zai wanke Inna Mairama daga zargin da ake mata na hana Hajara aure. Tun daga dalilin da yake hana ta auren nan ya fito. Masu saurare, shin kuna zaton sai ba za ta ɗaga Hajara ƙafa ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.